Masu bibiyar shafin Albarka Radio da ke nan birnin Bauchi Yakubu a shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Kamar yadda kuke gani a kai tsaye daga masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wadda Allah ya karɓi rayuwarsa. A nan gurin da kuke gani, ‘ya'ya ne, ‘yan uwa, almajirai da abokan arziki. La'akari da cewa an tashi ne da samun labarin rasuwar nasa, tuni mutane daga wurare daban-daban suka fara hallara don yin jaje bisa ga wannan babban rashi da aka yi.
Wannan kafar a karye take. Kafa ta a karye take. Kafa ta a karye take, zan yi ne. A'a, in a hankali. Kafa ta a karye take, ta zan yi? Ko ba ka fahimta ba ne? Ai, ai.
Allah ya yi wa iyalan mu duka albarka. Allah ya yi wa mutane duka albarka.
Sunana Abubakar Sirin Bai.
Gashi Allah ya yi wa shehi rasuwa, a matsayinka na ɗa a gare shi, ya kuka ji wannan al'amari?
Ai rasuwan shehi ba na ɗaya 'ya'yan shi ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rasuwan shehi ba na 'ya'yan shi ba ne, ba na iyalan shi ba ne, ba na mutanen Bauchi ba ne, ba na musulmi ba ne ma kadai. Rasuwan shi na duk duniya ne. Saboda haka taziyan shi na kowa da kowa ne, ba na 'ya'yan shi ba ne ko na matan shi ko almajiran shi.
Ya za ku bayyana gudunmuwar da shehi ya bayar wa addinin Musulunci tsawon shekaru da ya shafe kusan akalla 100 ko mu ce sama da 100 na rayuwarsa yana gwagwarmayar da'awar Musulunci?
Alhamdulillah, shi ya yi lamarin shehi ba abu ne wanda ke buƙata tallata shi ba ko a gaya wa duniya ba. Kowa ya san shi ko ina, kuma da wannan ɗin ne yasa na ce maka ta'aziyar shi ba ta waɗansu mutane keɓantattu ba, ta kowa da kowa ne, har wanda ba musulmi ba sun san an musu rashi. Saboda haka kowa da wanda ya san shi, mu kuma da muke tare da shi kuma irin sanin da muka masa daban saboda kusaci. Amma abin da muke so mu tabbatar wa duniya da gaba ɗaya, yadda kowa ya san shi a mutumin kirki, to yake haka yake a duk duniya, duk mutumin kirki ne. Duk inda aka san shi da gaskiya, da gaskiyan aka san shi. Duk inda aka san shi da rashin tsoro, da rashin tsoro aka san shi. Duk inda aka san shi da taimakon jama'a da nema masu marasa ƙarfi hakkinsu, duk wanda ya san shi da wannan halin haka ya san shi. Sai dai ba za a bi detail dalla dalla, ko wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ya san shi ne kawai a fili a waje.
Ya za ku bayyana gudunmuwar da ya bayar wajen kawo haɗin kan al'ummar musulmi a ma Afirka gaba ɗaya?
Eh to, ai shi kullum zancen shi kenan, yasa na ce maka shi rasuwan shi ba na musulmi ba ne kawai. Su kansu Kiristocin sun sa amfanin da yake musu wajen tabbatar da zaman lafiya. Kullum kira yake a zama lafiya, a zama lafiya, a zama lafiya. Kuma akwai wasiƙu da yawa da yake rubuta a shugabannin ƙasa, waɗansu ana buga ma a jarida. Zai gaya shugaban ƙasa abubuwan da ƙasa take fama na suke na insecurity, da shawarwari na gyara tattalin arziki, da samun mutane aikin yi, da kyautata wa 'yan sanda wa albashinsu. Duk wannan ya yi lokacin ya yi wa Abacha wasiƙa, open letter a Daily Trust an buga. Kowa ya san shi da wannan ya san shi. To shi gudumawan shi na abin da ya zaman lafiya na duniya, shi ne musulmi, wanda ba musulmi ba ya sani. Shi kuma musulmi ya san wannan kuma da abubuwa da yawa wanda shi ne ya san amfani da ya masa na yada musulunci da kare yancin musulmi da magana kan yawon musulmi. Duk abin da ya samu musulmi a ko'ina ya same shi. Ba abin da za mu ce kawai, ba iyalansa da suka yi rashi ba, ba yayansa ba ne, duniya ce ta yi rashi. Shi ya huta, muna masa murna. Aikin da ya zo ya gama, ya gama aikin da ya zo yi. Muna masa murna, ya je ya huta. Dama nan ba wajen hutun shi ba ne. Dama bai san hutu ba, bai san jin daɗi ba. Haka ya rayu gaba ɗaya rayuwar shi. Bai san hutu, bai san jin daɗi. Ko nan ba gidan hutawa ba ne, ya je inda zai huta insha Allah.
Wato zuwa yanzu wani lokaci ne aka ware domin sallatar shehi?
To shekara 20 da suka wuce, shekara 20 da suka wuce, babban wanmu da ya rasu a wannan masallacin, kafin a rushe shi a gina wannan, yake ce mana shekara 20, yau saura kwana sati ɗaya ya cika shekara 20, yake ce mana ya ba wa shi wannan mu Dr. Hadi, Allah ya ji kanshi, ya ba shi wasici cewa idan ya rasu, Sharif Saleh, Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Saleh shine zai masa sallah, shine zai masa sallah. To gashi kuma shi yanzu ya Hadin ya zo ya riga shi, bayan da ya ba masa wasici ga wanda zai masa sallah. To saboda haka wannan wasici shine muke riƙe da shi har yanzu, ya zama shine custodian na duk abin da ya shafi funeral din na shi. Shi sa ba wanda aka fara sanarwa, ba wanda ke da haƙƙi a sanar da shi fiye da shi. Kuma an sanar da shi, ya ce gobe bayan Juma'a za a zo a jana'iza, zai zo da kanshi, zai zo zai masa jana'iza kamar yadda shehin ya ba da wasiya.
Ga dubban almajirai da yan uwa, me yasa ku gare su da suke nesa a halin yanzu?
Sai a rungumi A rungumi haƙuri, a rungumi haƙuri.
Almajirai da suke nesa.
Eh, kuma a yi koyi da halin shehi, a yi koyi da halin shehi. Shehi da yanzu ba shi, saboda haka a yi koyi da halinsa.
Ayyukansa, tarbiyyar da ya mana, yadda ko ina muka je aka nuna ma ce lalle mu almajiransa ne ko mu 'ya'yansa ne. Shine abin da ke kira ga duk almajiran shi da 'ya'yan shi. Amin, amin. Amin, amin.
Masu bibiyan shafin Albarka Rediyo da ke nan birnin Bauchin Yakubu a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, kai tsaye daga gidan wato masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, da Allah ya yi wa rasuwa, wadda a daidai wannan lokaci a nan gurin da muke guri ne wadda tuni 'ya'ya da almajirai, sauran al'ummar musulmi suka fara karɓan gaisuwa a daidai wannan lokaci, kamar yadda idonku yake hango muku. Ku ci gaba da bibiyan wannan shafi, za mu ci gaba da zayyano muku halin da ake ciki. Idan za ku iya tunawa, a tattaunawa da muka yi da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wato Sheikh Sunusi Dahiru Usman Bauchi, ya bayyana cewa akwai wasici da shi marigayi ya bari akan wato jana'izar tasa, wadda suna nan akan wannan wasici da ya bari, wadda da ita za su yi amfani wajen yi masa jana'iza, wadda ake sa ran gobe idan mai duka ya kai mu bayan sallar Juma'a za a gabatar da sallar jana'iza tasa. Ku ci gaba da bibiyan shafinmu na Albarka Rediyo don ku ci gaba da kasancewa tare da mu don jin halin da ake ciki a nan jihar Bauchi. Mutane daban-daban kenan suke ci gaba da shigowa don miƙa gaisuwarsu da nuna jimami ga wannan babban rashi da aka samu. Nan wani keɓaɓɓen guri kenan inda tuni 'yan uwa almajirai da Da 'ya'ya suka zo suke zaune don karɓar wannan gaisuwa da ake ci gaba da jajantawa juna. Sunana Abdulaziz Garba, muke ci gaba da kawo muku halin da ake ciki a gidan, wato a nan Bauchi, bisa wannan babban rashi da aka yi. Masu bibiyan shafin Albarka Rediyo, kamar yadda tuntuni muka sanar da ku cewa muna nan a masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke nan cikin garin Bauchi, inda tuni al'ummar musulmi suka fara isowa, ko kuma ce suka iso don jajantawa ko kan wannan babban rashi da aka yi. Kamar yadda kuke gani, wuri ne nan da ake shiga wadda 'ya'yansa, almajiransa da jikoki ma duka suke ciki don karɓar gaisuwa. Kamar yadda idan kuna bibiyar mutum tuntuni kun ji bayani akan abin da ya shafi shi jana'izar marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Nan wani makaranta ne, daga makaranta ne, kuma makarantar a cikin masallacin nasa yake. To, a cikin wannan haraban makaranta a 'ya'yan suke karɓar gaisuwa, wadda makarantar yana haɗe da wani ɓangare na gidansa da ɓangare na gidansa da makarantar, kuma duka makarantar da gidan duka suna cikin wannan masallaci nashi. Muna sa ran za a yi jana'izar shi marigayi Kamar yadda ɗansa ya sanar da mu, akwai wasici, mahaifin nasa ya bar wasiya akan ga wanda zai masa sallah. So ana kyautata tsammanin gobe bayan sallar Juma'a, idan mai duka ya kai mu, za a gabatar da wannan jana'iza na wannan babban malami bisa wannan babban rashi da aka samu a nan jihar Bauchi da ma duniyar Musulunci baki ɗaya. Ku ci gaba da bibiyar kafan, wato shafin Albarka Radio a Facebook, don jin wasu sauran labarai dangane da wannan babban rashi da aka samu a wannan masallaci dai da ke nan cikin garin Bauchi, masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Tuni aka sanya karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci la'akari da wannan babban rashi da aka samu. Bari mu koma daga ta waje don duba muku halin da ake ciki daga ta waje, a la'akari da cewa tun farkon a wannan bidiyon da muke kawo muku kai tsaye, mun nuna muku a yadda motoci suka fara hallara kan la'akari da wannan rashi da aka yi. Don wuya ne?
Masu bibiyan shafin Albarka Rediyo da ke nan birnin Bauchi Yakubu, kamar yadda kuke gani yadda take kayawa kenan, la'akari da wannan babban rashi da aka samu a nan cikin garin Bauchi na rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ɗaya daga cikin babban malami a nan Bauchi, Arewa da ma duniya baki ɗaya, wadda a iya cewa ya yi shura wajen kira zuwa ga addinin Islama. Sai dai mun waye gari ne da samun labarin rasuwar tasa. Nan shine masallacin marigayin kamar yadda kuke gani. Masallacin tasa kenan kamar yadda kuke gani, da tuni aka fara zuwa don jajantawa juna. Yadda kuke gani, ana zuba ruwa don rage ƙura na wannan, la'akari da cewa ana aikin hanya. Tuni jami'an tsaro suma suka fara gudanar da aikinsu, ciki har da kulle hanya don kar a samu wato cunkoso. Mun sake dawowa cikin wato masallacin kenan, inda dai mutane da dama ke ta zirga-zirga suna kai komo, fuskokinsu kuma babu annuri, la'akari da wannan babban rashi da aka samu na wannan malami.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم.
Kamar yadda kuke gani, wasu daga wasu kenan da suke zaune cikin masallacin, suke zaune a cikin masallaci, suke jimamin wannan babban rashi da aka samu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. ولكل وجهة هو
Halin da ake ciki kenan a cikin masallacin wato shi marigayi, la'akari da rashi da aka samu.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Zai zo ya
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس.
Wani tsagi kenan na cikin masallacin wadda tuni mutane mabambanta daga wurare daban-daban Suka zo Bauchi aka zauna don jimami na wannan babban rashi da aka yi na rasuwan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya rasu yana da shekaru wato 100, kimanin shekaru 101 a duniya. Asalinsa wato Bafulatani ne, an haife shi a ƙaramar hukumar Nafaɗa na jihar Gombe, kuma ya yi karatu a gaban wato mahaifinsa, da daga bisani ya tafi aka tura shi don ƙara nemo ilimin addinin Musulunci. Kuma babban malamin ya, za mu iya cewa ya gina rayuwansa ko kuma ya kammala rayuwansa a duniya zuwa kira zuwa ga addinin Musulunci.
Lallai kowane mutum da ya rasu, duk tsawon rayuwarsa da ya yi, Allah yana cewa: "Ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu, afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falam yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirina."
Shi Annabi Muhammadu manzo Allah ne, kuma Annabi ma ya rasu. Allah yana ce yanzu dan Annabi ya rasu sai wayanda suka musulunta su juya su zama ba musulmai ba? Duk wanda ya rudde bar musulunci saboda rasuwan Annabi bai cuci Allah da komai ba. Duniyar musulunci ta yi rashi babba. Wannan rashi ne ba wa musulmi kawai ba, ba kuma ma duniya ne ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa kwantawa hutawa, alfarma Annabi. Na'am.
To, da wasu kalamai kake iya tuna babban shehin malami?
To, shehi ai shi duk wani wanda yake wannan saha dole ya tuna shi, sabili da nashrul Islami wa nashrul faidati, yaɗa addinin musulunci. Kullum idan ka gama da Maulana Sheikh, burinsa kenan ya yaɗa addinin Islama. Kuma ita wannan duniya dama ba wurin zama ba ne a huta. Yanda aka tafi ne nan ne wurin hutawa. Allah Ubangiji ya ba mu guzurintar da su, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Daga ƙarshe, wani sako kake da shi wa
To, saƙon da muke da shi shine mu kasance masu yin biyayya ma shi shehin, sannan kuma mu kasance masu bin ɗabi'un Maulana Sheikh. Shi shehi bai ɗauki 'ya'yansa kawai su ne 'ya'ya ba, ya ɗauki dukkanin almajirai dukkan nasa ne. Akwai auladun ruhi, 'ya'yansa na ruhi da yawa. Tabbas muna kira wa al'umma su bi irin gwadabe da Maulana Shehi ya bi, da irin yada addini da Maulana Shehi ya yi, da irin sadaukarwan da Maulana Shehi ya yi. Babu abin da za mu ce wa shehi sai dai mu ce barakatul waqti, wallahi lokaci ya yi albarka. Allah ya ba mu albarkansa. Assalamu alaikum. Na'am. Cire mini.
To, ba damuwa.
Na musu bayani da kai ne shugaban tafiya.
To, ko zai yi yawa. To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana Yahaya Aliyu Karsawa, kuma Soba Local Government, Kaduna State.
To gashi ka tsinci kanka a gidan Sheikh Tahir Usman Bauchi da wannan alhini na rasuwar babban shehi malami.
Haka.
Za ka ce dangane da wannan rasuwa?
To, wallahi wannan rana dai gaskiya tun da nake a duniya ban taɓa jin rana da ta zama min abin takaici irin wannan rana ba. Domin wannan rashi, rashi ne wanda ya shafi Najeriya, ya shafi mutanen Bauchi, ya shafi Tijjanawa na Najeriya da na Bauchi da na ko'ina a duniya gaba ɗaya.
To, da wasu kalamai kake iya tuna babban shehi malami?
To, wallahi ni babban abin da zan iya tunawa rayuwar shehi, alhamdulillahi, shehi mun gode wa Allah da Allah ya ja kwanansa ya kai wannan lokaci. Duk aikin da zai yi shehi ya gama. Allah ya saka masa da alheri. Kuma shehi ya kafa tarihi a duniya wanda yake a duniyar musulunci ba taɓa samun mutum kamar shi wanda ya kafa irin wannan tarihi ba.
Kuma da ƙarshe, wani fata kake?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah da Allah ya karɓe shi a wannan lokaci, kuma Allah ya kawo mu wannan gari. Babban abin da ya zai zama abin alfahari ma a gare mu, mu ne mutanen Soba, mutane na ƙarshe da suka ziyarce shi a halin rayuwar shi.
Domin mun zo jiya ya shiga gida bayan sallar isha'i, muka gaisa da shi, shi ma Tijani ya ce aka yi ƙoƙarin yadda za mu gan shi, ƙarshe dai aka ce ya kwanta, mu ya haƙuri sai da asuba. Kuma asuba muna fitowa sallah aka ce shehi lokaci ya koma ga Allah. So bayan zuwan mu ba wasu mutane da suka sake zuwa ziyarar shi a ko ina ma a duniya gaba ɗaya. Sakamakon mutanen su ba mu ne mutanen ƙarshe wanda muka yi ban kwana da shehi, muka yi wada'i da shehi. Wannan ya ishe mu abin alfahari, ya ishe mu girma, ya ishe mu abin da ba za mu taɓa mantawa da shi a iya rayuwar mu a duniya ba. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Babban shehin malami Sheikh Tahir.
Ga ciyaman na fita. Kai za a dawo.
Ko magana biyu kai.
Gabatar da kanka matsayin ka na ciyaman.
To dai
Bismillah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Sunana Isa Muhammad wanda ya fito daga garin Soba, kuma ni ne shugaban ƙungiyar Fityanul Islam na karamar hukumar Soba, kuma shugaban Jama'atul Nasril Islam na karamar hukumar Soba.
Gashi ka tsinci kanka a wannan lokaci, wani nuna alheri kake dangane da
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika yau ta kasance wata rana wadda ba za mu taɓa iya mantawa da ita ba a rayuwarmu, sakamakon wannan babban rashi da Allah maɗaukakin sarki ya mana na rashin babban jigo, babban jagora wanda yake jagorantar al'umma cikin lamarin Allah maɗaukakin sarki, cikin lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da haka muna cike da alhini na rashin babban shehi.
Wasu kalamai kake iya tunawa da shi babban shehi?
To, shehi abubuwan da zai sa ba za a manta da shi ba abubuwa suna da yawa, amma dai kaɗan daga ciki, yana daga cikin babban aikin shehi na ƙoƙarin haɗa kan al'umma da wanzar da zaman lafiya da ba da ingantacce kuma kyakkyawan tarbiyya ga al'umman da ya rayu a cikinsu. Wannan shine ɗaya daga cikin babban muhimman aikin da shehi ya aiwatar a halin rayuwarsa wanda ba za mu taɓa mantawa da shi ba. Allah ya saka da alheri.
Ke ji wani wani ne mai wannan? Wannan ne na
Sorry, wannan ne ko? Haka ne zama na gwagwarmaya. To na ba gan da ta koɗe ba ne.
Qur'ani a gidan Maulana Sheikh, nan na samu hadda Alqur'ani a hannun Maulana Sheikh, kuma na karɓi wurdin ɗariƙar Shehu Tijjani. Sannan kuma rayuwata gabaki ɗaya kusan shekara 15 ina rayuwa na gidan Maulana Sheikh Usman Bauchi. Sannan duk wani alheri da na samu a rayuwar duniya a nan na samu, kuma duk abin da zan yi alfahari da shi, ba abin da zan yi alfahari da shi sai da shi. Kuma duk inda aka sani da Maulana Sheikh Usman Bauchi aka samu. Muna cikin alhini na rasa shi, kuma mu sanya za mu mai da wannan gurbi da muka rasa.
Gashi ka kasance kana daga cikin ɗaya daga cikin malaman makarantarsa, ko in ce kana daga cikin ɗaya daga cikin almajiransa. Wani irin yanayi ka shiga dangane da jin labarin rasuwarsa?
Lallai tun jiya muna wajen maulidi. Alhamdulillah, mu Mun tuna wasu abubuwan sai mu je har abada muna tare da shi, ba mu rabu da shi ba. Muna wajen maulidi, 'ya'yansa da jikokinsa ke ta karanta mana maulidi, sai labarin yake zuwa mana. Lokacin da muka ji labarin, hankalinmu ya tashi, hankula sun bar jikinmu, na ɗimauce, na ma rasa me zan kama a lokacin. To amma da na tuna da Ƙur'ani yadda yake gaya mana, wa Muhammadu illa rasul qad khalat min qablihi rusul, har zuwa ƙarshen wannan ayoyin. Kuma mun rasa Shehu Tijjani, mun rasa Shehu Ibrahim, kuma dama mun san mutuwa dole ne, kuma nafsin za'iqatul maut, duk wani mai rai wata ran zai zama mamaci. Mu a wajen mu muna kukan rasa shi ne, amma a zukatan mu har abada muna tare da shi, ba mu rabu da shi ba. Kuma ayyukan alherinsa suna nan suna ci gaba da tafiya kamar yadda ya saba, yadda ake haddace Qur'ani a makarantunsa. Alhamdulillah, har yanzu ba abin da ya canja ko ba abin da zai canja har ranar tashi alkiyama. Ko muna godewa Allah, ba wanda yake da 'ya'ya sama da 80 mahaddata Qur'ani, jikoki kusan 400, kuma shi ma mahaddaci, mahaifinsa mahaddaci, sai Maulana shi. Mun tuna wannan kadai sai mu ji muna godiya wa Allah, da duk duniya ba wanda ya samu irin wannan abu.
A wani kira kake da shi ga sauran al'ummar duniya kan wannan rasuwa?
Muna kira ga al'ummar duniya, kowa ya yi haƙuri, mutuwa dole ce, kowa ya yi haƙuri. Abin da muke buƙata yanzu addu'a, shine abin da zai amfane shi bayan shi. Kuma alhamdulillah, Maulana shi ya bar 'ya'ya na gari wanda a cikin su duk wanda ka kama zai jagorance ka har fada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk 'ya'yansa wannan 80 da aka fara, dukkan su ba wanda ya lalace, dukkan su mutanen kirki ne, ko dukkan su malamai ne na addini. Duk wanda ka riƙe hannunsa zai kai ka har inda kake so ka je. Da haka mu abun godiya ne a wajen mu. Muna roƙo Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa, abin da ya bari a baya Allah ya ƙara musu albarka. Mu almajiransa Allah ya saka mana.
Da fatan kuna jin daɗin bibiyar wannan kafa abokiyar tafiya mita 97.5 a shafin Facebook da ke nan birnin Bauchi, shiyar arewa maso gabashin Nigeria. Kamar yadda kuke gani a kai tsaye, ga mu nan a masallacin marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke nan Bauchi, inda tuni aka fara zaman makoki ko kuma ce nuna jimami la'akari da wannan babban rashi da aka yi. Kamar yadda kuke gani, nan wata ƙofa ce da ake sa ran a binne shi marigayi a gobe idan mai duka ya kai mu, kamar yadda sanarwa ya riga ya iske ku. Ci gaba da kasancewa tare da Albarka Radio a shafin na Facebook. Kamar yadda muke shaida muku, nan wurin shine ake sa ran, wannan shine ƙofar shiga kuma wurin da ake sa ran binne shi babban shehin malami wadda ya shafe shekaru masu yawan gaske, shekaru masu yawan gaske wajen kira zuwa ga Ubangiji. So, sai dai an waye gari da jin labari mara daɗi na rasuwar tasa. Nan da kuke gani, idon ku yake gane muku, shine wurin da ake sa ran binne shi marigayin a gobe idan mai duka ya kai mu.
A masu bibiyan shafin Albarka Radio a Facebook, kamar yadda kuke gani, nan shine ake sa ran wuri da za a binne shi marigayi, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, idan mai duka ya kai mu, wato a gobe kenan a wannan wuri. Kamar yadda kuke gani, nan shine wurin da aka tanada domin binne shi babban shehin malamin, kamar yadda kuke gani a cikin masallacinsa da ke nan cikin garin Bauchi. Nan ne ake sa ran binne babban malamin idan mai duka ya kai mu. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin halin da ake ciki a nan jihar Bauchi. Wannan ita ce ƙofar fita.
They will rubbish this thing. Yeah, they will must take it. If it's not for somebody that has it, they will destroy the So see the type of people wey they get around. I think you get an That is
Thank you. Kamar yadda kuka gani, mun fito kenan daga gurin da ake sa ran binne shi a gobe idan Allah ya kai mu, kamar yadda sanarwa ya iske mu.
If it's a qualified person,
Kusa bari ɗan wuce.
Ko ba kuma da ɗan yi.
Yanzu dai ana ci gaba da karɓar wato gaisuwa a wannan babban rashi da aka yi. Da fatan kuna jin daɗin bibiyan shafin Albarka Rediyo da ke nan birnin Bauchin Yakubu, shiyar arewa maso gabashin Najeriya. Muna ci gaba da zayyano muku halin da ake ciki na rashin wannan babban malami ba a nan jihar.
Da kuke gani nan shi ne.
Masu bibiyan shafin Albarka Rediyo a daidai wannan lokaci, kamar yadda idanuwanku yake gane muku abubuwan da ke faruwa a daidai wannan lokaci, ana ci gaba da gudanar da takara, wato karatun la'akari da wannan babban rashi Za mu dawo.
Yana ji both side. Sai zuwa yamma za ka ci.
Dukan bari mu je mu ba mu ciki girki.
Ni na zo ƙafa nan mana ci.
Ana fita exercise ba. Kana fita atisaye. Mu tafi, mu tafi, mu tafi.